Miji na gari burin 'ya mace. Bismillahirrahmanirrahim. Babi na uku. Da daddare suka iso Kaduna, murnar da Nasma ke ciki ba ta faɗuwa, sai tsalle-tsalle take da murna, ba ma kamar lokacin da aka tarbe ta da mutuniyar tata ta sha kifi. Wayyo Allah daɗi, duk loma ɗaya sai ta miƙe ta zagaya sannan ta koma ta zauna ta ƙara wata lomar. Nasma, ki zauna mana ki ci a natse, cewar maman Nusaiba. Ciko baki ta yi da taliyar ta ce, "Mama, a garin mu ƙawata ta ce mai in kai loma ɗaya yawo yake yi ta narke ta kuma koma maciji a ciki." Ta kai maganar tana haɗiye abincin. Dariya maman Nusaiba ta yi sannan ta ce, "Ƙarya take miki, ba abin da za ta yi miki in kin ci ta a zaune gaba ɗaya." Sam Nasma ta ƙi amincewa da batun na mamar, a ganin ta wayo ne take son yi mata. Haka ta yi ta zagaye ta har ta gama cin abincin. Mama ba ta kai wa Nusaiba Nasma ba, sai da ta yi sati guda a gidanta tana ɗan gyara ta gudun a kai ta a yadda suka zo ta koro ta. Har salon ta sa aka kai ta, kwarkwatar kanta duk aka raba ta da ita. Ta yi seti sannan ta kimtsa ta ba yabo ba fallasa suka nufi Malali GRA domin ta kai Nasma. Tun daga bakin gate Nasma take buɗe baki tana kallon gidan wanda ko a mafarki bata taɓa kawowa za ta tsaya a gabansa ba ma bare a yi zancen ta shige shi. Haka mama ta ja hannunta zuwa cikin gidan, sai kalle-kalle take yi baki buɗe har suka shiga falon. Da sai bana zaune tana kallo ta gansu sosai ta yi murna da ganin su don Nasamar ba a kawo ta kace-kace ba kamar yadda ta yi tsammani. Ko da ta kawo musu abinci, Nasma hannu baka hannu ƙwarya ta cinye tas. Yini mama ta yi a gidan, sai da yamma ta yi musu sallama ta bar gidan Nasma ko a jikinta. Ɗakin Nusaiba ta ba Nasma a nan falon ƙasan, sannan ta nuna mata abin da take so ta dinga yi mata, wato shara da mopping. Girki kuma sai ta ɗan ƙara ƙwari. Zaman na Nasma da Nusaiba ba laifi, sai dai fa duk lokacin da za ta ci taliya ko indomi sai ta zagaye falo tana gudu. Nusaiba ta yi faɗan har ta gaji, ta ma sa mata ido don ita abin dariya ma yake bata. Sai Nusaiba yanzu ta daina zaman gida, ficewar ta take gidan ƙawaye. Sai dare za ta dawo, tun Nasma na tsoro har ta dawo ta daina ji. Haka za ta yi ita kaɗai a cikin makeken wannan gida. Eje ya samu hutu na sati 2, don haka cike da kewar iyalinsa ya dawo. Sai dai ko da ya dawo yana ta buga ƙofar falon, Nasma ta ji ana ta je bakin ƙofar. "Waye?" Cikin siririyar muryarta. Gaban Eje ne ya faɗi jin baƙuwar muryar, daurewa ya ce, "Eje ne." Tsaki Nasma ta ja sannan ta ce, "Eje to ko Ajo ne, ni ina ruwana, ba ta nan mai gidan, ka kira ta. Ka jira ta nan waje, in ta dawo ta ganka," ta faɗi cike da rashin kunya. Kan Eje ɗaurewa ya yi cike da tsananin mamaki ya ce, "Wace ce ke?" Amsa ta bashi da, "Shafa ka ji." Daga haka ta wucewar ta falon ta ci gaba da kallon ta, da Nusaiba ce ta sa ta ce duk wanda ya zo kar ta buɗe masa matuƙar ba ita ce da kanta ba. Eje baƙin ciki ne ya addabi zuciyar shi, sai wayar Nusaiba yake kira amma ba ta ɗauka. Tana can ita da sabuwar ƙawar da ta yi sun fito yawon shan askirim. Ita ala dole rayuwarta za ta ci da tsinke. Eji haka ya zauna a harabar gidan har 8 na dare sannan Nusaiba ta shigo gidan yafe da gyalenta a kafaɗa. Duk inda ake zaton ɓacin rai ranar Nusaiba ta kai shi bango, don har huci yake da takaici. Ita kanta da ta gan shi sai da ta tsorata don bata san da zuwan shi ba a yau. Daga kallon da yake mata ne ta gano ta yi kuskure. Jiki a sanye ta je bakin ƙofar ta sa Nasma ta buɗe sannan ta dawo inda yake zaune ta ɗauki jakar kayan shi, jikinta na rawa ta wuce cikin gidan. Ya jima zaune a gun kafin ya miƙe bi bayanta, ranshi a matuƙar ɓace. Nasma ko na tsaye ya shigo ko a jikinta dan bata san shi ne ya zo ɗazu ba. Tunaninta tare suke da antinta. Kallo ya bi Nasmar da shi ba tare da ya ce komai ba. Ya wuce sama inda ɗakin shi yake. Dan a gajiye yake so yake yi wanka. Nusaiba ko na ganin ya shigo ta miƙe a ɗan tsorace tana bin shi da kallo. Can kan yi magana ta ce, "Dan Allah AJ ka yi haƙuri, wallahi mama na raka asibitin Barau Dikko hawan jininta ya tashi. Shi ne bayan mun dawo na tsaya a gida har zuwa dawowar baba sannan na taho." Ta faɗi tana matsa idanu. Kallon ta a taƙaice sannan ya ce, "Me yasa na kira ki baki ɗaga ba?" "Wallahi hankali na ba a kwance yake ba, shi yasa ban ma lura da kiran ba," ta faɗi tana matsowa gun shi ganin da ta yi ya fara saukowa. Ƙarasawa ta yi jikinsa a ɗan tsorace tana tunanin kar ya kore ta. Da mamakin ta janyo ta yi da ƙarfi ya haɗe ta da jikinsa cikin haɗa girar sama ya ce, "Ban hana ki sa gyale a kafaɗa ɗinki ba?" A shagwaɓa ta ce, "Ka hana ni, mantawa na yi. Za ki sa in."
Za ki sani in kika shigo hannuna. Ita waccan yarinyar wacce marar kunya ce, ina kika samo ta? Cike da kirista ta ce. Cike da kirista ta shiga balle masa maɓallin riga ta ce, ƙanwata ce, na ɗauko ta daga garin su mom ɗina don ta zo ta taya ni zama in baka nan, amma ba ta da kunya ko kaɗan. Ya ƙarasa maganar yana jan tsaki. A yi haƙuri yallaɓai, cewar Nusaiba lokacin da ta gama cire masa kayan jikinsa tana shafa cike da kwarkwasa. Tuni ta gama ɗaga masa hankali, don haka kamo ta ya manne ta da ƙirjinsa ya ce, duk hanyar da zaki bi ki yi. Duk hanyar da zaki bi ki lallaɓa ni kin san ta ko? Ya ƙarasa maganar yana shinshina wuyanta bayan ya laɓa ta da rigar jikinta. Ni dai ba ruwana AJ, cewar Nusaiba tana murmushin sace zuciya. Bai ce komai ba ya ja ta kan gado. Duk gajiyar da fushin da ya kwaso yau akan ta ya fanshe su. Dan Nusaiba yau har kuka ta yi. Nasma bata jiyo ɗuriyarsu ba, haka yasa ita ma ta shige ɗakinta ta kwanta cike da tunanin wanne gardi ne wannan antin ta ta kawo musu gida har ya kwana. Ko da gari ya waye ba su fito ba sai 9. Nasma ta ci kukanta ta ƙoshi sakamakon yunwar da take ji tun 7 na safe. A falo suka same ta ta rabka uban tagumi sai kuka take yi cike da ɓacin rai. AJ ya yi kanta yana faɗin, ke uban me aka miki zaki maida mana da gida gidan makoki? Ya tambaya fuska ba annuri. Dago daradaran idanuwanta ta yi ta kalle shi sannan ta ce cikin kuka, yunwa nake ji tun ɗazu. Ta ƙarasa maganar cikin zub da hawaye. Tsaki AJ ya ja mai tsayi sannan ya ce yana riƙo hannayenta, wallahi daga yau kika kuma zama mana a falo kina wannan shegen kukan mara dalili sai na zane ki. Ya ƙarasa maganar bayan ya tallafe mata ƙeya, don shi dama tun jiya yake jin haushin ta kan rufe masa ƙofar da ta yi. Nusaiba ce ta kamo hannun Nasma tana murmushi ta ce, ƙyale yaya, mu je in dafa miki mutumiyar ki ci, sannu kin yi dauriya. Ta ƙarasa maganar tana janyo hannunta suka nufi kicin. AJ ya bi su da kallon takaici don shi ya tsani taɓararren yaro. Indomie Nusaiba ta dafa ma Nasma ta sha kifi da kayan lambu sannan ta bata ta ce ta je falo ta ci. Haka jikin Nasma har ɓari yake, ido ya rufe ta amsa abincin ta dawo falo ta zauna ba tare da tunanin komai ba. Abincinta ta fara ci hankali kwance, sai dai duk loma ɗaya sai ta zagaye falon da gudu sannan ta komo ta zauna ta sake zuba awa a baki ta kuma miƙewa ta zagaya da gudu. Tun shigowarta AJ ke binta da kallo, ba abin da ya fi bashi mamaki kamar yadda ya ga duk bayan loma ɗaya sai ta zagaya da gudu sannan ta dawo ta kuma wata. Yana tsaka da kallonta baki buɗe ne sai bata shigo falon ɗauke da nasa abincin. Cike da zaƙuwa ya ce mata, in banda abinki ƴar tayin kwanar ai sai ki ɗauko mai hankali ba wannan shawaragin ba. Ya faɗi yana nuna Nasma. Lafiyar ta ƙalau wallahi, tsabar ƙauyanci ne. Wai taliya ce ƙawarta ta ce mata in ta ci loma ɗaya ta zagaya gun sannan ta dawo ta ci saurin, in ba haka ba maciji taliyar take komawa a ciki ta mutu. Cewar Nusaiba tana dariya. Dariyar shi ma ta zo mishi ya maida ta sannan ya miƙe a tsanake isa gaban Nasma da ke ɗibar girki ya ce, in na ga kin kuma miƙewa sai na zane ki, zauna ki cinye ta tas sannan ki miƙe. A zabure ta miƙe ta tsaya tana ware ido ta ce cikin kuka, yaya zan ruga da gudu ko za ka zane ni zai fi min da zaman maciji a cikina. Ta ƙarasa maganar cikin ƙarajin kuka. Haka AJ ya sa ta a gaba yana ta tsokanar ta don ya ga ya za ta yi, ita ko sai ihu take da ya matsa kam ta ci abincin a zaune haƙura ta yi da abincin. Umar, akwai buƙatar ka shiga lamarin ɗan uwanka, abin fa kullum gaba yake, cewar Inna mahaifiyar AJ lokacin da yayan shi Umar ya kawo mata ziyara. Inna, yaron nan yana son matarsa aka to kin ga mu namu ido tunda shi ya ji ya ce ya gani, ki bar shi kawai su ƙarata, cewar Umar. Ta ya zan bar ɗan nawa a hannun mace tana juya min shi yadda take so? Wallahi Umar ba zan bar sa haka ba, dole in kawo sauyi a rayuwarsa, cewar Innar cikin fushi. Inna, abin da nake so ki gane shi lamarin Ubangiji ba tsanantawa, haihuwar nan kin san Allah ne ke ba da ta, to bai ba su ba, ki yi haƙuri. Ki bar maganar nan don Allah, cewar Umar cikin magiya. Na ji Allah ke ba da, kuma ai ka san shi Ubangiji shi ya halatta ƙarin aure. Don haka ya zama wajibi Abdul Jabbar ya ƙara aure ko kuma wallahi na sallama wa matar tashi shi, cewar Inna cikin fushi. Ajiyar zuciya ya kana daga bisani ya ce, to Inna, zan kira shi mu zauna mu tattauna akan maganar taki. Duk yadda ake ciki nan da kwana 3 za ki ji abin da muka yanke, ki yi haƙuri.
In ji Umar cikin ladabi. Kau da kanta gefe ta yi ta ja tsaki, sannan ta ce, "Umarni ne wannan, ba shawara ba, don haka ko ya nutsu ko ku natsu ku tattauna, ba zan janye ba, dole a yi yadda nake so." "Yadda kike so innata, haka za a yi, ki yi haƙuri," ya faɗi yana murmushi. Daga haka sallama ya mata baya ya bar gidan. Yana direban zuwa gida ya kira AJ a wayar, ringing biyu ya ɗaga. Bayan sun gaisa ya buƙaci da ya zo gidan shi ya same shi. AJ bai kawo komai a ransa ba, ya kintsa ya nufi gidan yayan nashi. A falon shi suka zauna. Bayan sun sake gaisawa ne Umar ya ce cikin nutsuwa, "Abdul Jabbar, inna ce ta bani saƙo in isar ma tunda ba ta samun lokacin ganin ka." Sosa ƙeya AJ ya shiga idan ya kwana biyu rabon shi da zuwa gun innar, sosai ya ji kunyar ɗan uwan nasa. Umar bai damu da yanayin da na AJ ba. Ya ɗora magana daga inda ya tsaya, "Ta ce ɗayan biyun za ka yi ɗaya, ko ka ƙara aure ko kuma ta tsine maka," cewar Umar ba tare da tunanin ya zai ɗauki maganar ba. Dan shi kanshi yana jin haushin ɗan uwan nasa bisa halin ko in kula da yake nuna wa dangin nasa akan matarsa. Cikin razana AJ ya ɗago yana duban yayan nasa, bakinsa har rawa yake yayin da duba ɗaya za ka yi masa ka hangi tsantsar tashin hankalin da yake ciki. "Yaya, ta ya zan iya yi wa Nusaiba kishiya? Ni fa ita kaɗai nake so a matata. Ba ni da ra'ayin ƙara aure a gidan duniya. Me yasa inna za ta bijiro min da abin da ta san ba zan iya ba?" Ya ƙarasa maganar kamar zai yi kuka. "Ai ba cewa ta yi dole ba, zaɓi ta baka, tunda Nusaibar ta fi maganar inna, ai dubawa za ka yi dama ka ɗauki wanda ka fi so," cewar Umar cikin fushi da haka. Cikin fushi daga haka ya miƙe ya ɗauki wayoyinsa ya fice daga falon ya bar shi shi kaɗai. AJ iya tashin hankali ya shige shi, ya ma rasa me ke masa daɗi, ta ya za a ce wai ya yi wa Nusaibarsa kishiya, shi sam ba a masa adalci ba. Jiki a sanye ya nufi gidan innar, wacce tun da ya shigo garin bai samu damar zuwa ba sai yanzu da tashi ta kawo shi. Inna na ganin sa ta san ya samu saƙonta, don haka tun kan ya ce komai ta riga shi da cewa, "Wallahi Abdul Jabbar sai ka ƙara aure matuƙar ina a matsayin mahaifiya a gare ka, in kuma ka ƙi bin umarni na ka je, na yafe wa duniya kai," cewar Inna cikin tsananin fushi. Zubewa ya yi a gabanta, idanuwan shi sun kaɗa sun yi ja, ya fara magiya. "Inna, Nusaiba ba ta son kishiya, don Allah ki yi haƙuri ki sauya wani hukuncin, wannan ya yi tsauri da yawa, ki tausaya mana." To ka sake ta shikenan, kaga sai ka yi aurenka ba tare da ka yi mata kishiyar ba, cewar Inna kamar za ta kifa masa mari. A gigice ya ɗago yana duban Innar ya ce bakin shi na rawa, "Inna, ai ba saki tsakanina da Nusaiba." Dariyar takaici ce ta kawo wa Inna, cikin ɓacin rai ta ce, "To shikenan, tashi ka je ka nemi wata uwar ba ni ba." "Inna, ki yi haƙuri don Allah, na amince zan ƙara auren, sai dai ba ni da wacce zan kalla in ce ina son ta. Na baki zaɓi Inna, ki auro min duk wacce kike so, amma don Allah kar ki min baki." Ya faɗi yana goge wasu hawaye masu zafi da suka gangaro masa. "Allah ya maka albarka, matar aure kuma in dubu kake so zan auro maka. Ni na san inda zan samo maka su masu tarbiyya ba irin matarka ba," cewar Inna. Jiki a sanyaye ya amsa da "Amin, na gode Inna, zan koma," ya faɗi lokacin da ya miƙe yana ƙoƙarin fita. "Ka zama cikin shiri, a kowane lokaci zan iya kawo ma matarka gidanka daga nan zuwa sati 2," cewar Inna ba tare da ta dubi sashen da yake ba. Bai ce komai ba ya fice ya ja motarsa ya koma gida, jiki ba ƙwari kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Yana isa gida ya samu Nasima ce kawai a gidan. Ita da Sai ba ta nan, ta fice ba tare da ya san ina ta nufa ba. Zaune take tana cin abinci ya shigo, ko kallo inda yake bata yi ba, ta ci gaba da ɗibar shinkafar ta da miya. Kallo ya bi ta da shi cikin ɓacin rai ya ce, "Ke don ubanki ba kya ganin mutane ne?" Ɗago fararen idanuwanta ta yi ta kalle shi, sannan ta lumshe su ta waiga gefe da gefensa game da ɗan ƙara wa wuyanta tsawo. Tana kallon gabanta kamin ta mai da kallonta kanshi ta ce, "Suna ina mutanen? A wani banki ne baki ganni ba kenan?" Ya faɗi kamar zai doke ta. "Amma ai mutane na ji kamar ka ce, kuma ban gansu ba," ta bashi amsa ba tare da damuwar komai ba a fuskar ta. Ya ce gani yayi in ya tsaya biye mata ran shi ne zai ta ɓaci a banza, shi yasa kawai yayi gaba abinsa ba tare da ya sake cewa komai ba. Yini yayi a ɗaki ran shi a ɓace game da maganar Inna. Kana sai ba ta nan bare ya ji sanyin jikinta ran shi yayi sanyi. Bata dawo gidan ba sai ƙarfe 4 na yamma. A tunaninta bai dawo ba, ko da ta gan shi shigewa jikinsa ta yi tana masa kisisina har da shagwaɓarta. "Shine baka zo ka duba jikin mama ba bayan jiya na ce ma bata da lafiya?"
Ta faɗi lokacin da ta maƙale wuyansa. Sai a lokacin ya tuno jiya ta shaida masa mamanta ba lafiya. Rungume ta yi cike da jin kunya ya ce, "Wallahi mantawa ne baby, ki haƙuri. Ga jikin nata," ya faɗi yana shinshinan wuyanta. Maƙale kafaɗarta ta yi alamar ba za ta haƙura ba. Tsurarta ya fice ɗakin shi da ita. Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan. Kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.